Ya kama, ya kama, ya kama ni, ya kama ni. Mai unguwa, barka da asuba. Lafiya ƙalau, mai unguwa. Yaya ƙoƙari, ya aiki, ya kuma haƙuri da wannan yanayi da muka tsinci kanmu? Ga wasiƙarka a hannuna, amma kafin wasiƙa ta zo gurinka, kafin wannan kati na wato saƙo ya zo gurinka, zan gaya maka abubuwan da mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawallen Maradun, ya ce a gaya wa kowa. Mai girma gwamna, gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawallen Maradun, wato Bardan ƙasar Hausa, ya ce a gaya wa kowa wannan doka ce da ta fara aiki. Wannan doka ta fara aiki tun daga yau ɗin nan, za kuma ta ci gaba da zagayawa kunnen kowa. Duk wani mutum da ike wannan jiha tamu ta Zamfara, wannan doka za ta yi aiki a kansa, kuma ya kamata ya ɗauki wannan doka ya aiki da ita. Akwai abubuwa, abu doka a zauna lafiya. Abu doka a zauna lafiya, in ji mai girma gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa. Ya ce a gaya wa kowa, daga yau an saka doka, babu wata mota da za ta sake shiga daji ɗaukar itace, ko kuma wasu motoci, manya-manyan motoci kamar alamanken shanu da akori kura, ka gane ko, da za ta sake shiga daji ɗaukar shanu ko kuma ɗauko kayan abinci. Sannan bugu da ƙari, a wannan lokaci babu wani mutum da wannan doka ta bari da a sake ganin mutum uku a kan mashin sun yi goyon uku, sai dai a ga mutum ɗaya a kan babur. Amma matsawar aka ga mutum biyu ko aka ga mutum uku sun yi goyon uku a kan mashin, mai girma gwamna, doka ta ba da dama cewar waɗannan mutane masu wato gudanar da laifuka ne, su ne masu ta'addanci ga ɗaukakin jama'ar wannan jiha tamu mai albarka. Doka ta ba da dama a buɗe musu wuta. Sannan bugu da ƙari, wannan doka, abu doka a zauna lafiya, daga bakin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Bardan ƙasar Hausa. Wannan doka ba iya nan ta tsaya ba. Sannan wannan doka ta hana kowace irin mota ta je gidan mai ta sha mai wanda ya haura man naira 10,000. Babu wata mota da za ta sake zuwa gidan mai ta sha mai sama da man naira 10,000. Wannan doka ta hana, ta tsaida wannan doka. Kowace irin mota ce, sai dai ta sha man naira 10,000 ta yi haƙuri domin abu doka a zauna lafiya. Kar a ga babur mutum uku sun yi goyon uku, wannan doka ta hana, abu doka a zauna lafiya. Kar wata 'yar gudubala ko a kori kura ko a lallaka ko wata jaɓar gano ta shiga daji ɗaukar itace ko kuma ɗauko kaya. An hana, doka ta hana a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawallen Maradun, abu doka a zauna lafiya. Sannan bugu da ƙari, wannan doka ta hana wato shige da fice daga ƙarfe ƙananan hukumomi daga ƙarfe 6 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiya. Ƙwariyar cikin garin Zamfara kuma, tunda nan ita ce wato capital ko kuma wato ita ce babban birnin jiha, ita kuma an saka wannan doka daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe wato 6 na dare. An saka wannan doka, an hana shige da fice a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawallen Maradun. Abu doka a zauna lafiya. Ni a matsayina na mai unguwa na gaya wa jama'ar yankina. Sannan kai ma a matsayinka na mai unguwa, Malam Ɗan Liti Caicai, ka gaya wa jama'arka da sauran masu unguwanni. Mu ma da Allah ya ba mu shugabanci a matsayinmu na masu unguwanni, sai mun tsaya mun kula, mun tankaɗe, mun rege Mun zuba a ƙwarya, mun girgije, mun gane cewar wanne ci gaba mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawallen Maradun yake ta ƙoƙarin ya wato jaddada mana shi a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Sannan ina so mai unguwa ka gaya wa jama'a, wannan doka, abu doka a zauna lafiya. Mai girma gwamna bai yi ta don kowa ba sai don al'ummar tasa, sai don talakawa, sai don ta tabbatar mana da zaman lafiya a wannan jiha tamu. Kuma ina so ku gane cewar wannan doka da mai girma gwamna ya saka ita ce za ta ci gaba da wato yi mana tankaɗe da regewa da reraya don ta ci gaba da nuna mana 'yan ta'adda da masu aiwatar da laifi a wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara wa mai girma gwamna lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Wannan saƙo daga mai unguwa Malam Daushe zuwa ga mai unguwa wato Liti Ɗan Caitai, kai ma sai ka gaya wa al'ummarka. Daga nan kuma zan yi cikin gari, zan ci gaba da zagayawa domin mai girma wato MD ya tura ni, wato Alhaji Sama'ila Huntuwa ya ce na ci gaba da zagayawa ina gaya wa jama'a. Saboda haka idan daga nan na je wajen mai samari muka zauna muka sake 'yan tsare-tsare, kuma sai na wuce wajen shi mai arewa. To ina zuwa wajen mai arewa, da na fito daga wajen mai arewa, Alhaji Sama'ila wato MD ya kirawo ni mun zauna. Shi Alhaji Sama'ila Huntuwa shi daman giwa bukkar daji ne, kuma amanar mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun. Yanzu daga nan ni mai unguwa bari in ci gaba da zagayawa ina faɗa cewar abu doka a zauna lafiya. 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 Idan kunne ya ji, gangar jiki ta riga ta tsira. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta riga ta tsira. Abu doka a zauna lafiya, saƙo daga mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato Bardan ƙasar Hausa, sannan kuma shi ne jagora na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka ta Zamfara. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da lafiya. Allah ka ƙara wa ƙasar mu albarkatu wato na noma da kiwo da kuma ci gaba da harkar kasuwanci a wannan jiha tamu. Saƙo daga mai unguwa Malam Daushe. Bari in ci gaba da zagayawa. Daga nan zan yi cikin gari, sai na murgina, sai na shiga Maradun. Na fito daga Maradun, ina zuwa sai na shiga, sai na Ƙauren Namoda. Daga Ƙauren Namoda na faɗo ne kamar zan yi waccan hanya, sai na yanke, sai na faɗo. Ina zuwa nan Dutsen Kwatarkwashi, sai na faɗo Tsafe. Da na zo Tsafe, kaga ina karya kawa, sai na ɗau waccan hanya, sai na faɗa, sai na Ɗan Sadau. Allah ka ƙara mana zaman lafiya.